Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara Reno Omokri ya buƙaci a yi wa musulmai adalci a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ba a yi wa musulman Najeriya adalci ba da Juma'a ta kasance ranar aiki a mako, in ji Reno Omokri. Tsohon mai bawa shugaban kasa shawara Reno Omokri ya buƙaci a yi gyaran tsarin ranakun aiki a Najeriya domin baiwa musulmai ranakun aiki a Najeriya. Tsohon mai bawa shugaban kasa shawara Reno Omokri ya buƙaci a yi gyaran tsarin ranakun aiki a Najeriya domin baiwa musulmai damar gudanar da sallar Juma'a ba tare da cikas ba, yana mai bayyana tasirin da ake amfani da shi a yanzu a matsayin rashin adalci. Jaridan Punch ta rawaito cewa a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a, Omokri ya bayyana cewa kafin zuwan mulkin mallaka, Juma'a ta kasance ranar hutu a mako ga musulmi. Ya ce bai dace ba a bar Lahadi a matsayin ranar hutu ga Kiristoci yayin da ake tilasawa musulmai yin aiki a ranar Juma'a duk da muhimmancin ranar ga addininsu. Ina ganin ba a yi wa al'ummar musulmi adalci ba. Mun kasance da Juma'a a matsayin ranar aiki a Najeriya asali kafin mulkin mallaka, ba haka abin yake ba, in ji Reno Omokri. Ya bayar da shawara a daidaita lokutan aiki a Najeriya ta yadda ofishi za su rufe da wuri a ranar Juma'a. A cewarsa, ana iya fara aiki da wuri daga ranar Litinin zuwa Alhamis, sannan a kammala aikin ranar Juma'a tun kafin rana saka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.